Iran, inda a cewarsa sun zaƙu a kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe makonni kusan 4 ana yi. Ya kuma ce masu shiga tsakani daga Iran ɗin sun gabatar wa Amurka tayin wata kyauta mai gwaɓi domin cimma tsagaita wutar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugaba Trump, wanda ya yi jawabi ga manema labarai a ofishinsa, ya haƙiƙance cewa an riga an fara tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin, kuma mataimakinsa JD Vance da sakataren tsaron Amurka Marco Rubio na cikin jami'an da ke wakiltar Amurka. Kalaman nasa na zuwa ne duk da cewa tun a jiya Talata Iran ta fito ta musanta wannan ikirari. Mr. Trump dai bai bayyana ko su waye ke wakiltar Iran a tattaunawar ba, amma ya ce da alama sun san abin da ya dace da su. Ya kuma nanata ikirarinsa cewa Iran ta amince ba za ta ƙera makamin nukiliya ba, kuma har ta yi wa Amurka tayin kyauta mai tsoka. Da aka tambaya ko yana ganin yarjejeniyar zaman lafiya za ta yi aiki a wannan yanayi, sai Mr. Trump ya ce an riga an yi nasara a yaƙin, don haka babu abin da ya rage. Amma a zahiri babu tabbacin hakan idan aka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa yanzu haka a Iran ɗin. Har yanzu dai Iran bata buɗe mashigar Hormuz ba, kuma ta sanar da cewa an kai mata hari a cibiyarta ta nukiliya. Hakanan kuma duk da ikirarin shugaba Trump, rahotanni sun ce an tura ƙarin dakaran Amurka zuwa yankin, wani abu da ke nuni da ci gaba da yaƙin. A jiya Talata dai Iran ta shaidawa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa nan gaba za ta bari jiragen ruwan da ta aminta da su su riƙa jigila ta mashigar Hormuz, amma da sharaɗin biyayya ga ƙa'idojin da ta gindaya.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, yayin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta gudanar da babban taronta na ƙasa inda ake sa ran za ta zaɓi sabbin shugabanninta na ƙasa. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar sun koka akan yadda aka hana su yin takara duk da cewa sun cika ƙa'ida. 'Yan takarar dai sun ce duk da bibiya da suka yi, babu wasu ƙwararan dalilai da aka ba su kan dalilin da ya sa aka ƙi ba su damar tsayawa takarar. To sai dai jam'iyyar ta APC ta musanta wannan zargi. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Masu neman takarar wasu daga cikin mukaman shugabancin jam'iyyar ta APC a Najeriya sun yi zargin cewar tun bayan da suka biya kuɗin fam ɗin tsayawa takarar da na gani ina so, suka yi ta ƙoƙari na karɓar fam ɗin, amma hakan ya gagara. Idris Jibril daga jihar Kogi ɗaya ne daga cikin masu koken.
Jam'iyya ta ɗan yi adalci a matsayinmu na matasa, aka mana waiver, aka ɗan rage mana kuɗi. So muka biya 2.5 million na form ɗin nomination da kuma 100,000 naira na expression of interest.
Wato kuɗin na gani ina so.
Kuɗin na gani ina so. Muka zo zan jam'iyya muka ce to a bamu a form ɗinmu. An fara kame-kame.